Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu kallona da saurare na a daidai wannan lokaci, akwai tambihi da nake so in yi da kuma wasu jawabai. Duk da na san wannan jawaban wasu za su ɗan ji ta wani iri. Akwai ɗan uwa Malam Abu Aisha, Abubakar Zubair Abu Aisha, ya wasu maganganu game da Prof. Ibrahim Makari, wasu rubuce-rubuce ya yi, sai daidai da abubuwan da nake ta hasashe. Shin ko Prof. Ibrahim Makari zai iya barin ɗariƙa ya dawo tafiyar salafiyya ko izala ko kuma sunna? Shin ko zai iya? Ko me yasa ake wa Prof. Ibrahim Makari wannan hasashen na batun magana ya dawo tafiyar sunna ko kuma ya dawo tafiyar izala, ci gaba da tafiya da shi? Me yasa ake wa Prof. Makari wannan hasashen? Abin da nake so dan tambihi akai, na farko, da'awar Prof. Ibrahim Makari ta ɗan sha bamban da sauran malaman ɗariƙa, duk da shi mutum ne mai wayo kuma akwai yin magana cikin falsafa. Wato a wannan babin nake so in ɗan yi wasu maganganu kamar haka. Prof. Ibrahim Makari yana sane da cewa tafiyar Ahlus Sunna da kuma tafiyar izala ko salafiyya ita ce tafiya mafi tsarki, kuma ita ce tafiya da take ɗauke da tsantsan tauhidi da gaskiya. Amma me ya hana Ibrahim Makari, Prof. Ibrahim Makari, ya zo ya haɗe da Ahlus Sunna a tafi tare? Prof. Ibrahim Makari, idan kana da zurfin tunani, kana bin karatukansa, za ka ga yana da wasu ɗabi'u ne na ƙoƙarin ya musuluntar ko kuma ya salafiyyantar da tafiyar ɗariƙa, ko kuma ya wato ainihin me ya ko sunnantar da tafiyar ɗariƙa domin ta dawo kan turbar da sauran Ahlus Sunna suke kai, ko da kuwa ba su karɓi sunan Ahlus Sunna ko salafiya ba, amma dai yana ƙoƙarin ya gaya zai yi tafiyar tasu ta ɗariƙa ta dawo zuwa ga turbar asali. Shi yasa wasu maganganu da shi Ibrahim yake yi game da abubuwa a cikin littafansu ko diwani ko kuma wasu waƙe-waƙe da sauransu, za ga Prof. Ibrahim Makari akwai sanda aka taɓa masa tambaya game da wasu maganganu da Inyasi ya a cikin littafinsa, sai yake cewa shi dai a fahimtarsa kaza ne, ko kuma yayi magana da ya ce amma wallahu a'lam, bai san sauran abin da suke nufi ba. Wannan kenan. Abu na biyu, a cikin malaman ɗariƙa, Prof. Ibrahim Makari shi kaɗai ne yake wato ainihin bayyana yabo zuwa ga Shekul Islam bin Taimiyya, wanda zai wahala ka samu wani malami a cikin wato ainihin tafiyar ɗariƙa yana yaban Shekul Islam bin Taimiyya. Za ka ga hasali zaginsa da cin mutunci, ba za ka taɓa jin alkhairi ƙwaya ɗaya da Shekul Islam ko su yi istidlali da shi cikin jawabansu game da addini ba. Amma shi Prof. Ibrahim Makari yana yi. Shin ko me yasa Prof. Ibrahim Makari yake wannan a yayin da sauran 'yan dariƙa kafirta mishi suke, kafirta shi ma suke yi? Kamar misali irin su a Shatima a Almiskin, a inda yake kafirta Ibn Taymiyyah, ya kafirta shi, ya la'ane shi, a yayin da shi kuma Prof. Ibrahim Makari ya fito ya bayyana wa duniya cewa Shekul Islam bin Taymiyyah ya yi wasu maganganu da ya burge shi game da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da a kwanan nan na ji wasu maganganu da ake yadawa, tunda kun san shi Prof. Ibrahim Makari shine Shekul Islam yanzu a tafiyan nasu. Dama daga shi sai kuma Shehu Sharif Saleh, wanda in ka taba su yanzu kaman ka taba manzon Allah ne. To amma abin da zai baka mamaki, kwanan nan an yi wasu abubuwa wanda ban ce komai akai ba, amma ina da ɗan wasu tambihi akai. Shine abin da ya faru da shi da wato ainihin Sheikh Mala Alkasim Hotoro. A inda Mala Alkasim Hotoro ya yi wani karatu a majalisinsa, ya ce a sadda su Prof. Ibrahim Makarin suke wasu maganganu da su da ɗalibansa game da kadiyar Malam Idris Bauchi, suke sukan Ahlus Sunna game da tauhidin da ake kira akai. Sai shi Malam Alkasim Hotoro sai ya kada baki, sai yake cewa to Prof. Ibrahim ɗin Makarin da suke takama da shi, da suke ganin shi wani Shekul Islam, yana ma kiran shi ya mishi tambayoyi na addini, kuma lokaci zai yi za su zo su ringa bayyana tsaraicinsu saboda yaƙar sunna da suke. Ni fa a fahimta ta, maganar da Malam Alƙasim Hotoro ya a wannan babin, ni ban ga laifinta ba, saboda duk mutumin da ya fito yana yaƙar sunna.
To ba laifi bane ka kankanta shi, ka nuna shi ba kowa bane ta fuskan karatu, ta fuskan ilimi. To ta tabbata sai ya ce ai ga mai suna, wato Malam Alƙasim ya tura ya ce shi Prof Ibrahim Makari yana kiransa a waya ya masa tambayoyi na addini. Wai sai gashi wai ɗaliban ɗariƙa da wasu 'yan hayaniya suna da'awar karatu kuma ba karatun ake da shi ba, wai suka fito suna karyatawa. Abin mamakin da ya bani mamaki shine shi wanda aka yi magana a kansa, me zai hana ba zai fito ya wato ainihin ƙaryata, ya ce me, ya ce shi ba a yi haka da shi ba? Kai da ka zo ka ce ƙarya ne, sadda aka yi hakan kana wajen? Shi yake da dama ko yake da hujja ko yake da alhakin ya fito majalisinsa ya ce maganar da Malam Alƙasim ya faɗa ƙarya ne. Me yasa sai su za su fito su riƙa shiga shara ba sanu a sadda aka yi abin ba su a wajen? To ya za a yi ka ba da shaida akan abin da baka a wajen? Tunda a sadda Malam Alƙasim ya yi wannan abin, shi ya ce tsakanin yanzu kaga ba zan zo in ce wa Malam Alƙasim ƙarya yake yi ba. Saboda me? Saboda ba na a wajen, ba na a wajen a sadda aka yi wayan. Kenan wanda yake da alhakin, tunda Prof Ibrahim Makarin nan a sadda aka yi wannan wayar yana raye, kuma yanzu ba mutuwa ya ba. Da ma mutuwa ya sai a ce to Malam Alƙasim ƙarya yake, kawo evidence. Amma Prof Ibrahim Makari yana raye. To ya za a yi Malam Alƙasim ya ce mutumin nan yana kiransa ya masa tambayoyi na addini, kuma ko ka yarda ko baka yarda ba, tsakanin Malam Alƙasim da Malam Prof Ibrahim Makari ai ba sa'an juna bane a babin karatu, ba sa'an shi bane. Malam Alƙasim Hotoro ba sa'an Prof Makari bane a wajen shahar karatu. Kowa ya san wannan, ko jahili ya san wannan, ba ma mai ilimi ba. To amma abin da zai baka mamaki, da yake tafiya ce ta jahilci, tafiya ce ta rashin sanin inda kake ciwo, tafiya ce ta san zuciya, tafiya ce ta rashin son gaskiya. Amma abin mamaki a wannan babin wai sai suka fito suna cewa ƙarya ne. Me ya hana shi Prof Makari ya fito ya ce ƙarya ne? Me yasa Prof Makari ba zai fito ya ce a'a, Malam Alƙasim ƙarya kan mun ba? Sai wa'inda su ba su san an yi abin ba, ba su a wajen. Min husulil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. To ya za a yi haka? Ai abin nan akwai, ni ina ta ganin abin, wato ni wasu abubuwan ko ban fiye son tattauna su ba saboda ƙarancin lokaci wasu lokuta. Dan kun gani yanzu ban fiye yin live kamar da ba, saboda wallahi abubuwa lokaci na bani wahala yanzu, abubuwa suka min yawa. Amma ina ta so in zo kan wannan gabar, ko da a karatu ne abin bai ba ni kuma ka san ina karatu ba na shiga wasu shashi sai in gaba ne karatu ya zo wajen. Duk inda ka ji na soke wani cikin karatu, gaba ne ya zo wajen. Jiya da babu gaba ai na so in magana a kansa, amma da ban samu gabar da zai biyo ta wajen ba, ƙyale abin ne. Yan shi zan zo in yi live yau. Ya aka yi za su ce abin da ya faru da Prof Ibrahim Makari, Malam Alƙasim ya ce ya kira shi ya mashi to me ma an ce Prof Makari ya kira ya tambaya game da addini? Ai dama Allah da kansa ya ce wa fawqa kullu dhi ilmin alim, duk mai ilimi akwai wanda ya fi shi. Tsakanin Malam Alƙasim da Malam da Prof Ibrahim Makari ai tazaran ya kai ya kusa nisan sama da ƙasa a babin karatu. Ko dan shi Malam Alƙasim ba a kiransa prof, shi wannan ana kiransa prof. To anan take. In dai har sai da takarda ne za a yi da'awar ilimi, to ashe kuwa ƙasan nan duk ba malamai kuwa. Ko mun tabbatar da malamanmu da suka gabata ai ba su da takarda. Shi Shehu Ɗayar Bauchi takardan gare shi, da in kana tunanin cewa duk wanda ya kai matakin prof dole ya fi kowa karatu, bai yiwuwa. To na kawo wannan gaban, na kawo wannan bayanin ne saboda mu masu hayaniya, ku bari Prof Makari ya magana da kansa. In ya isa ya fito ya ce wala Qasim Qasim magana da Malam Alƙasim ya ce ƙarya ne. In ya isa ya fito ya ce maganar da Malam Alƙasim ya yi ya ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne. Ba wai ku za ku zo ku a raba shi ku ci masa albasa ba. Wataƙila ma ba wanda ya kira shi a cikin ku ya kira Malam Prof Ibrahim Makari ya tambaye shi an yi haka ko ba ba. Kawai dare ɗaya kuka ɗauki waya kuka da yake ku ba ku jin kunyar ƙarya, ba ku jin kunyar ku rena hankalin mutane, ku ɗora kyamara ku gaya mutane ai ƙarya yake. Inda hankali ku bari shi ya fito ya ce ƙarya yake. Shi ya fito tunda har ya iya ɗaga waya ya kira Malam Alƙasim ya masa tambaya na addini. Ai mu mun sani mu'amalar shi da malamai da dama, su Baban Gwale da sauran ire-iren su, mu mun san mu'amalar su. Kuma shi ya san falalar da suke da shi akai ta karatu, shi ya sani. Ba ma su ɗin ba, mu ɗin da muke ƴan ƙasa-ƙasa muna gano kurakuran Makari mu masa na ƙarya akai, ba ma su ba. Shi yasa za ku ga ba su fiye sa baki ba, saboda sun bar ire-iren mu za mu iya da abin, za mu iya da abin, za mu iya da shubuhohin Prof Ibrahim Makari. To shin bari mu koma kan maganganun mu. Shin Prof Ibrahim Makari zai iya barin ɗariƙa ya dawo Izala? Kuma ya fahimci Izala gaskiya ne? Ya fahimta. Ni abin da zan ce, ya fahimta.
Amma son girma ba zai bar shi ya dawo tafiyar Ahlus sunna ba, ya dawo tafiyar salafiya ba. Saboda kaga a ɗariƙa yanzu ya fahimci ba wanda ake ji da shi a ɗariƙa kamar sa. Amma Prof Makari, in ka duba a jawabansa na farko, wani malami ka taɓa ji a ƙasan nan yayi magana game da addu'an uku? Addu'an uku da ake ce haramun ne, ba wanda ya taɓa yi. Ni ban taɓa jin wani malami da ya yi ba magana akan cewa biɗa ce sai Prof Makari. Na biyu, na farko dama ya na kawo magana Ibn Taymiyyah, wanda shi dalilan da nake kawo game da cewa Prof Ibrahim Makari ya san gaskiya kuma ya san cewa tafiyar mu ta Ahlus sunna ita ce gaskiya, amma ba zai yadda ya bi ta ba saboda girman da ake bashi a ɗariƙa, saboda ya san cewa a can ba su da malamai barkate kamar yadda mu muke da shi. Nan ko tun da in ya shigo ya san akwai na gaba da shi, ba zai samu girman da zai samu. Shi yasa Prof Makari ba zai iya dawowa tafiyar salafiya ba. Shi yasa yake ƙoƙari ya salafiyantar ko kuma ya sunnantar da tafiyar ɗariƙa, kuma ba zai yiwu ba, saboda ɗariƙa bata ginu akan wannan ba. To a wannan babu idan muka duba, Prof Makari ya yabi Ibn Taymiyyah. Wani malamin ɗariƙa ne kaji ya fito yana yaban Ibn Taymiyyah in banda Shehu Sharu Sale? Sharu Sale ne ya fito ya kare Ibn Taymiyyah daga irhabi da ake danganta masa. To Prof Ibrahim Makari ya yi istidlali da maganan Sheikhul Islam bin Taymiyyah ɓangaren kiyaye mutuncin manzo Allah, a yayin da kuma wasu jahilai da ba su karatu ba daga cikin ɗariƙa suke cewa wai Ibn Taymiyyah baki manzo Allah ne. Sai ga Prof Ibrahim Makari ya tabbatar. Wannan ita ce hujja na farko ko? To su waye yake da aqidar cewa Ibn Taymiyyah mutumin kirki ne? Ahlus sunna ne. Kaga Prof Ibrahim Makari yana so ya dawo sunna, amma bari san girma, girman da ake bashi a ɗariƙa ba zai bari ya dawo sunna ba. Abu na wato ainihin biyu, Prof Ibrahim Makari ya yi magana game da addu'an uku, ya ce bida'a ne, kuma kun ga bidiyon mun yada, ya ce bida'a ne. Wani malamin ɗariƙa ne ka taɓa ji ya zo ya magana game da addu'an uku ya ce bida'a ce? Abu na uku, Prof Ibrahim Makari ya fito ya yi wasu maganganu game da abin da ya shafi wa abubuwa da ake a wajajen maulidi marasu kyau. Ya fito ya ce raye-raye da ake da kaɗe-kaɗe da ake da abubuwa da ake a wajajen maulidi, ya ce wa'annan abubuwan ba su dace ba. Wani malami ne ka taɓa gani ya fito a cikin ɗariƙa ya yi nasiha zuwa ga masu maulidi kan abin da suke cewa masu ke duk abin da za su yi da sunan manzon Allah ko rawa ne ya halatta? Amma fa Ibrahim Makari shine malami na farko da ya fito ya nuna bai cewa bai dace ba. Yasa ya faɗa a wani bidiyo ya ce yana daga cikin rigiman da ake shi da ƴan uwansa ƴan ɗariƙa. Ashe kenan ma har ƙalubalantansa suke kan wasu ra'ayoyi nashi da ta yi kama da tafiyar Ahlus sunna. Ashe kun gane? To muna fata Malam Abu Aisha da ya wata addu'a ya ce yana fata in Allah ya da Prof Makari ba zai mutu yana cikin ɗariƙar Tijjaniya ba, zai barta. To muna fatan haka. Muna fatan tsoron Allah shi ya rinjaye san girmansa. Muna fatan tsoron Allah Prof Ibrahim Makari ya rinjaye san girmansa, ya bar ɗariƙa ya dawo tafiyar Ahlus sunna. Saboda mu gaya masa cewa yana so ya izalantar da ɗariƙa ko kuma ya musuluntar da ɗariƙa. Wani zai ce na ce yan ɗariƙa ba musulmai ba, ba haka nake nufi ba. Ni ban ce yan ɗariƙa ba musulmai ba, ni na yarda cewa yan ɗariƙa musulmai ne, sai dai ɗaiɗaikun wanda suka bayyana aƙidan kafirci. Amma jumla dai ƙaulan wahida na yarda musulmai ne. Eh, na yarda cewa yan ɗariƙa musulmai ne. Ina da itiƙarin cewa musulmai, kuma zan bi su sallah sai wanda kafircin shi ya bayyana min. To saboda haka yana so ya salafiyantar da tafiyar ɗariƙa. Ba zai yiwu ba kuma ku gaya wa Prof Makari ya bar son girman da ake bashi a ɗariƙa ya dawo izala. Nan zai samu girma a wajen Allah. Zai samu girma a wajen Allah subhanahu wataala. Yan uwa, ku tura wannan saƙon ku yi sharing nashi zuwa ga bayan Allah. Saboda Prof Makari na san yana bi na, kuma wallahi na san saƙona na zuwa. Duk wanda ya ce maka saƙona bai zuwa wajen Prof Makari, ƙarya yake yi. Saboda ni da kusa da shi su suke gaya min. Mun haɗu da su suke cewa mun ga kana malamin muradi ba komai. Kuma sun tabbatar da yana zuwa. Eh, in baka tabbatar da yana zuwa ba, ka tambayi Munir Koza, shi zai gaya maka cewa saƙona yana zuwa wajen Makari. Kawai dai tankawa ne bai son yi, saboda ya san iya tanka akwai matsala. Eh, saboda haka tafiyar ɗariƙa Prof Makari baya son ta. Yana so ya canza tafiyar ɗariƙa. Yana samun kuma ƙalubale da ƴan uwansa ƴan ɗariƙa game da wasu ra'ayoyi da suke kai ta ɗariƙa. Muna fata kuma ka duba a cikin malamai wa ya sa Sahihul Bukhari cikin ƴan ɗariƙa yana karantarwa ko kuma yake yin darasi kamar yadda Ahlus sunna izala suke, sai shi. Sai shi.
Shi ne kaɗai yanzu da ga a masallacin nan Abuja, ai na wucewa a mota. Zan zo wani lokaci har in shiga Prof Central Mosque, zan ji yana karatu. Kawai zuwa ne, ban taɓa zuwa mun gaisa ba. Ban taɓa zuwa mun gaisa ba, amma zan shiga in je Central Mosque, zan je siyayyan wasu abubuwa a nan shagunan da ke cikin masallaci, in shiga da mota ta in fita, kuma zan je yana karatu. Da akwai sanda ma na zo ina ga ko me kawo na gan shi ya fito, amma ni ban yadda mun haɗu ba. Sauran wani ya ce wa a ba tsoro ba ne, a ko uzurori nake, shi ma ya uzurinsa. So amma ku gaya masa wannan sako ne daga ni ɗin nan Bini Alƙasim, na ce masa ya bar tafiyar ɗariƙa ya dawo tafiyar izala, akwai girma a wajen Allah. Amma mun san cewa ya san abin da 'yan ɗariƙa suke, galiban akwai kafirci a ciki, akwai wani abubuwa wanda sai ya san cewa kurakurai ne wanda ba zai iya canza su ba. In kuma zai canza shi za su kore shi a ɗariƙan. Sai an zo ina nan daga in dai Makari ya ci gaba da irin wannan da'awar a cikin tafiyar ɗariƙa, to ko shakka babu za a zo lokacin da za su kori Makari daga ɗariƙa. Ko shakka babu sai sun fito sun yi bara'a sun ce ba ɗan ɗariƙa ba ne, saboda duk abin da yake karantarwa ya saba wa tafiyarsu. Ya saba wa tafiyarsu. Kuma ga kwanan nan ma na ji wani yaro ɗaya daga cikin jahilai wanda aka naɗa a matsayin malami ya ce wa shi jika manzo Allah ne. Ya ce Makari jika manzo Allah ne. To shi Prof Makari ya kamata ya fito, tunda yanzu an nasabta shi an ce jika annabi ne, ya zo ya tabbatar mana ko ya kore. A tabbatar mana shin shi jika manzo Allah ne ko ba jika annabi ne. Wannan jawabai ne wanda nake so dama in yi su kuma in aika shi zuwa ga shi Prof Makari, sako ne zuwa gare shi. Mun san yana ƙoƙarin ya gyara tafiyar ɗariƙa, amma ba za ta gyara ba saboda abin da ake ciki a ɗariƙa abin a cikin littafan su suke ɗebowa. A cikin su suke ɗebowa. Saboda haka Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu. Akwai abubuwa da dama wanda ma ban kakkawa ba, dan wasu ma ina ga suna karyata abin da yasa ban kawo sauti na danna ba, amma ina jira ne ga wanda zai ce ƙarya ne, duk maganganun na faɗa ya ce ƙarya ne, sai in ɗauko sautin danna. Yana yaban Ibn Taymiyyah, ya yi istidlali da littafan Ibn Taymiyyah, ya yi istidlali, ya yabi ahlus sunna a wasu gurare da dama, yana kushe tafiyar ɗariƙa a wasu gurare da dama, amma shi yana so ya kawo gyara ne a tafiyar ɗariƙa. To saboda haka a taƙaice dai wannan shine jawabin da nake so in yi. Allah subhanahu wata'ala ya isar da wannan saƙon zuwa ga Prof Makari. Ku gaya mishi ni Bini Alƙasim na ce yana so ya musuluntar da, yana so, na ce musu ku yi haƙuri, kalmar nan tana ta shiga baki na, amma ba ina nufin yan ɗariƙa ba musulmi ba ne, amma yana so ya izalanta ko kuma ya salafiyantar da tafiyar ɗariƙa. Ku ce mishi ba za ta canzu ba saboda abin a cikin littafansa yake, shi ma ya sani. Amma muna fata ya Allah ka taimaki Ibrahim Makari kar ya mutu a cikin ɗariƙa, Allah ka dawo da shi tafiyar ahlus sunna, saboda bisa wani abu da muka gani masu amfani tare da shi. Allah ta'ala ka sa ya gane, Allah ka sa ya imaninsa ya rinjayi son girman da ake bashi a ɗariƙa. Don kun san girma masifa ne, in kana karɓan girma to zai wahala kuma ka sake ta ka karɓi gaskiya. To saboda haka wannan shine saƙon. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya mana tawfiki. Duk da dai kasantuwar lokaci ba zai bani ba da na buɗe layi, amma a yi haƙuri ba zan buɗe layi ba saboda ban fiye son wannan ba, yana cin lokaci kuma yanzu na da uzurori a gabana. A nan zan tsaya. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah kuma ya shirye da mu. Da Allah da wanda na ba mu haushi ya haƙuri, jawabi ne na ga ya zo min a baki kuma ya.